Yawa. To shi yasa wannan fassara sai malai kawo ta a matsayin cewa lalle ne kuna da abun koyi, wato mai kyau a cikin rayuwar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ga duk wanda yake fatan ya tsira a wajen Allah, ya samu gafara da rahama, ya samu dacewa a ranar alkiyama, wato ita ce ranar ƙarshe, ranar alkiyama, kuma ya kasance yana mai yawan ambaton Allah, ambato mai yawa. Annabi ya kasance yana yawan yi ma Anas addu'a, yana yi masa nasiha, wato yana kyautata masa, yana yi masa addu'o'i daban-daban. Kun kusan addu'ar Annabi karɓaɓɓiya ce, kuma wato yana kwaɗaitar da shi akan yayi koyi da shi. Annabi yana kwaɗaitar da Anas dan Malik akan duk abin da ya aikata da abin da ya faɗa, Anas ya ƙoƙarin wato riƙewa kuma ya ƙoƙarin aikatawa. Yana mishi nasiha, yana faɗakar da shi, yana kuma tunatar da shi, yana mishi addu'a ta alheri. To shi yasa sai malaka wannan bayani cewa wato Annabi ya kasance yana yi ma Anas wato nasiha, yana kuma kwaɗaitar da shi akan dukkan abin da ya aikata ko ya faɗa, ya yi ƙoƙarin koyi kuma ya aikata shi. Sai ya ce kun kusan addu'ar Annabi karɓaɓɓiya ce. Yana kwaɗaitar da shi akan ya yi koyi da maganganunsa da ayyukansa. Yana ce masa, ya kai ɗana, abu kaza sunna ta ce, wanda duka yake raya sunna ta, tabbas haƙiƙa yana suna, wanda duk kuma yake suna, to lalle zai kasance tare da ni a cikin aljanna, wato a ranar alkiyama. Wannan abubuwan da Annabi yake kwadaitar da Anas dan Malik kenan, yake tunatar da shi, yake faɗakar da shi a zamantakewarsu. Sai ya ce mishi, ya kai ɗana, wato ka riƙa koyi da abun da nake aiwatarwa na maganganuna da ayyukana, domin duk wanda yake koyi da ni sannan kuma ya raya sunnata, to lalle yana suna, yana cikin masoyana. Wanda duk kuma ya kasance yana suna, to lalle za ya tashi tare da ni a cikin aljanna a ranar alkiyama, zai zamo cikin bayan da za su samu gafara da rahama, wato su samu shiga aljanna Allah a ranar alkiyama. Kasancewar ka kasance kana koyi da Annabi, kana ƙaunar shi, kana son shi, kana biyar sunnar shi, kana aiwatar da abin da yake umarni da shi, kana nisantar abin da yake hani akan shi, to lalle za ka kasance cikin bayu na gari wanda za su samu tsira a duniya da lahira. To Annabi yana faɗakar da Anas, yana tunatar da shi, yana kuma wato yi mishi nasiha. Yakan ce da shi, abu kaza sunna ta ce, abu kaza sunna ta ce, kenan ka yi ƙoƙarin koyi da abun da nake sanar da kai, nake faɗa maka, nake aikatawa da sauransu. To wannan daidai yana cikin bayanan abun da za mu ji akan zama Anas dan Malik a lokacin da ya ma Annabi hidima a tsawon wannan shekaru guda 10 kenan. Sai yake cewa Annabi ya kasance yana yi ma Anas wannan nasiha, wato yana ce masa, Annabi yake cewa, ya kai ɗana, idan har za ka shiga a cikin gidanka, wato yana ce masa, idan har za ka shiga a cikin gidanka, ka kasance kana yin ma wato mutanen gidanka sallama. Lokacin da ka zo za ka shiga a gidanka, to ko da kai ne mai gida, ka zo bakin ƙofa, kada ka zo ka shiga haka nan. Kamin ka shiga ya kamata ka yi ma mutanen gidanka sallama. Annabi yana sanar da Anas wannan, yana tunatar da shi, yana yi mishi nasiha, ya ce, ya kai ɗana, ka kasance duk lokacin da za ka shiga a cikin gidanka, to ka yi ma mutanen gidanka sallama, domin ku samu albarka da kai da mutanen gidan naka. Ya ce masa, ya kai ɗana, idan har kana iya rayuwa, wato wayuwar gari, kuma ka maraita ya zamo babu wani algushu wato a zuciyarka, a cikin zuciyarka, to ka aikata hakan. Wato Annabi yana tunatar da Anas dan Malik, yana mishi nasiha akan rayuwa da kuma mu'amala ta zamantakewa. Ya ce, ya kai ɗana, wato idan har kana iya wayuwar gari kuma ka maraita ya zamo babu wani algushu a cikin zuciyarka, to ka aikata hakan. Wato ya zamo tun tashinka da safe har zuwa marece, tun wayuwar gari tashinka da safe har zuwa marece, baka yaudari wani ba ko baka cuci wani ba. Wato ya zamo babu wani algushu, ka cuci wani ko ka yaudari wani a wannan ranar ka tashi tun da safe har zuwa marece, baka cuci wani, baka zalunci wani ba, baka yi ma wani algushu ba, to ka yi ƙoƙarin aikata hakan.
Kenan rayuwarka ta zamo ko da yaushe kana ƙoƙarin nisantar zalunci da nisantar cutar al'umma da kuma yaudararsu, tun daga faɗuwar rana, tun daga hituwarta har zuwa faɗuwar kenan. To ya kai ɗana, idan har zaka waye gari wato kuma ka mareta baka cuci wani ba, baka yi algushu ba, to kai ƙoƙarin aikata hakan. Shine sai ya ce wato ana nuhin wato shine tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta, tun daga safe har zuwa maraice, baka yaudari wani ba ko baka cuci wani ba, baka yi ma kowa hassada ko zalunci ba. Idan har za ka iya hakan, to ka aikata hakan. Haka dai Annabi yake yi ma Anas dan Malik nasiha mai amfanarwa a kowane lokaci. Haka kuma wata rana Annabi ya yi ma Anas wata irin addu'a, wato ga ta kamar yadda za mu ji. Annabi yana yi ma Anas addu'a, wato yana mishi addu'o'i na fatan alheri, yana mishi addu'a da Allah wato ya ƙara mishi shekaru, ya ƙara arzikin shi da sauransu, kamar yadda za mu ji. Shine mala ya ce lalle ne Annabi ya kasance yana yi ma Anas addu'a. Ga wata irin addu'a da a wata rana Annabi ya yi ma Anas dan Malik ita, wanda wannan tasirin addu'a ya bayyana har zuwa bayan rasuwar Annabi, kuma abubuwan da Annabi duk ya roƙa ma Anas dan Malik sun wanzu, an gansu a tattare da Anas. Ga ta kamar yadda za mu ji. Ya ce lalle ne wata rana Annabi ya yi ma Anas wata irin addu'a kamar haka. Annabi ya yi ma Anas dan Malik wannan addu'ar kin, sai yake cewa, sai ya ce Annabi ya ce, ya Allah, ka yawaita masa dukiyarsa. Kenan roƙo na harko, Annabi ya roƙa ma Anas dan Malik tarin dukiya, Allah ba shi dukiya mai albarka mai yawa. Annabi ya ce, ya Allah, ka yawaita masa dukiyarsa, kuma ka yawaita masa ɗiyansa, kuma ka tsawaita masa rayuwarsa, kuma ka gafarta masa. Allah wato maɗaukakin sarki ya karɓa ma annabinsa addu'ar da ya yi ma Anas ɗan Malik, ta yanda ya tsawaita ma Anas rayuwarsa. Wato wannan abun da Annabi ya roƙa kenan. Shine muka ji Annabi ya ma Anas ɗan Malik roƙo na cewa Allah ya yawaita dukiyar Anas ɗan Malik, Allah kuma wato ya tsawaita rayuwar Anas ɗan Malik, ya ba shi dukiya mai albarka mai yawa, kuma ya ƙara mishi tsawon rayuwa, ya sa ya zamo cikin wanda za su yi doguwar rayuwa a duniya. Sannan ya ce, ya Allah, ka gafarta masa, ka kuma yawaita masa ɗiyansa, ka ba shi ɗiya zuri'a kenan mai yawa mai albarka kenan. To shine sai mala yake cewa lalle ne Annabi ya ma'ana wato wannan addu'a mai tara albarka, kuma ta wanzu har bayan rayuwar shi, an ga abin da Annabi ya roƙa, wato Anas ya samu duka wannan abubuwa da aka roƙa mishi, domin a addu'ar Annabi karɓaɓɓa ce kenan. Sai yake cewa Annabi ya yi ma Anas wannan addu'a da yake cewa, ya Allah, ka yawaita masa dukiyarsa, kuma ka yawaita masa ɗiyansa, kuma ka tsawaita masa rayuwarsa, kuma ka gafarta masa. Shine malam ce lalle Allah maɗaukin sarki ya karɓa ma annabinsa addu'ar wato da ya ma Anas dan Malik, ta yanda ya tsawaita ma Anas dan Malik rayuwarsa. Abu na farko kenan. Ya ce har sai da ya rayu tsawon ƙarni ɗaya. Anas dan Malik ya rayu a duniya har tsawon ƙarni ɗaya. Wato ƙarni ɗaya shine kawai abun da ya kai ƙimar shekara 100 kenan, kawai matsayin shekara 100 shine ƙarni ɗaya kenan. Ka shekara ɗaya ɗaya har shekara 100 a rayuwa, ka yi ƙarni guda kenan. To kaga a rayuwar mutane mahi yawanci ba kowa ba zai samu damar da zai irin wannan shekaru. Za ka isko ga yadda Annabi ya bayani a wasu hadisai cewa ƙarshen zamani za a taƙaita shekarun mutane, za a gajarta shekarun al'umma, a madadin su yi shekaru ɗaruruwa ko dubbai, sai a dawo da su shekaru ƙalilan 60-70, ka daɗe kenan. Mai galibi haka rayuwar mutane take ƙarewa. Wanda idan muka bibiye tarihi za mu ji a lokacin da an yi mutanen da suke shekaru dubbai a rayuwa. Idan muka ɗauki tun daga tarihi Annabi Adam, kaga shi kan shi ai Allah ya ba shi shekara 1000 aka ce ko? Shekara 1000, wanda daga cikin shekarunsu ya cire shekara abin nan shekara 40 ne ya ba ɗan shi Annabi Dawuda. To kaga dai shekaru masu yawa a wancan lokaci. Aka zo a lokacin wasu al'ummomi akwai masu shekara 800, shekara 500, 400 da sauransu. Al'ummomin da suka gabata an yi masu shekaru dubbai da masu shekaru ɗaruruwa. To zuwa zuwa haka al'umma suke taiwa ƙasa, suke taiwa ƙasa, har aka zo yanzu a ƙarshen zamani Yana da wahala ka ga mutum da zai ƙarni ɗaya a.